Su dai makiya kullum ba su da wani tunani sai su za su yi kisa, su ba su dame mu ba. Haram yana hannun Allah ne, don ban san abin da ya same su da watanni masu tsarki ɗin nan, Rajab, Sha'aban, Ramadan, duk shekara sai su ja su kisa kai. Ko yanzu ma abin da muka samu na intelligence ke suka ce lalle su kawar da Zakzaky ɗin nan kafin Ramadan ɗin nan ko kuma cikin Ramadan. Lalle wannan abin ainihin intention ɗinsu ne, kuma da yake da magidantansu sun riga da can sun ɗan abin da suka ce, to yanzu ma dai kwangilan Patrick Williams a dai maza mai zai kammala. Kuma da can ma su Jonathan da Namadi da ba a gaya musu banzu, an gaya musu akwai bukatun aka wada Zakzaki, kuma sun yarda. Babban babban mugun albashin da lalle shirye-shiryen su kenan yanzu kullum gidi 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 za su yi harbi. Na'am, akwai batun su kasan dan in shedanun abin ya abin tsawara musu da kansu suka ce wai ake ne kullum ku je kisan bakwai, suka ce wallahi wani su halittu muke gani. To amma duk da haka ba su dai dandara ba dai, sai su dai sai dai sun yi dai. To amma ran mu baya a hannunsu, yana hannun Allah ne. Allah ta'ala ne mai rayawa. Da a ce ainihin rai na hannunsu ne, ai da tuni sun zare. Tunda tuntuni suna ta faman bakin ciki ga abu ba su so gashi yana haɓaka. Suna ta kallo ya gini wannan ra'ayin. Mutu bi gaizikum. Al'amari na Allah ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya rahamshe mu, ya tsawaita rayuwarmu, ya yalwata arzikinmu, ya kyautata ɗabi'unmu, ya sa mu a cikin waɗanda zai amfani da su wajen tabbatar da addininsa. Insha Allah za mu karanta addu'a ɗin. Na san duk kun ƙosa a.